Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin wannan bidiyon mu zai zama shine bidiyon mu na farko a mathematics. Kamar yadda muka faɗa a cikin group ɗin mu, za mu fara maths daga absolute beginner ne. Absolute beginners level. Idan kai ɗalibi ne wanda kake so ka koyi lissafi, amfanin lissafi a cikin rayuwa, wannan channel ɗin naka ne. In kana kallon mu a Facebook, kai following, in a TikTok ne kai following, in a YouTube ne kai subscribing, kuma ka danna alamar ƙararrawa. Ba zallan koyon maths ba, har da yadda ake sashi a cikin rayuwa. Sau da dama akan samu irin wannan cece ku cewa ai lissafi kawai amfaninsa shine a takarda, kai lissafi fa lissafin kuɗi ne zan iya lissafin kuɗi. To yaya lissafi yake aiki a cikin rayuwa? Babban abin da ya sa channel ɗin nan ya zo kenan, ya gwada maka yadda ake sa abubuwan a cikin rayuwa. So zan fara daga farkon farko ne. Kun san farko ma yana da farko. To farko za mu koyi al'amura, ko kuma in ce za mu koyi wasu abubuwa game da numbers. Nambobi sun kashi iri-iri, irinsu yana da yawa. Kawai zan taɓa wasu ne an yi bayani akan wanda ya fi kamata yanzu ka sani. Na farko akwai natural numbers. Natural numbers wasu nambobi ne wanda su ne set of numbers na farko a duniya. In aka ce set, su ne kaman group ɗin nambobi na farko a duniya. Su ne suka fara da kan 1, 2, 3, suka yi ta tafiya haka har zuwa infinity. Mutanen farko a duniya irin yadda suke ɗari kenan, ɗaya, biyu, uku, a tafi a tafi har infinity. Infinity ba number bane, infinity symbol ne wanda yake gwada cewa number ya tafi babu iyaka. Misali, ya wuce miliyan, ya wuce biliyon, ya wuce trillion, ya wuce quadrillion, ya wuce quintillion, ya wuce abubuwa da yawa da ya yi ta tafiya haka, septillion da sauransu. Kamar dai a Hausa ka ce malala gashin tinkiya. So wannan number an gano cewa suna da matsala, suna da deficiency, akwai abin da ba za su iya yi ba. Amma ba zan faɗe shi yanzu ba, sai a ƙarshen bidiyon nan zan faɗa muku me yasa aka gano natural number suna da matsala kuma aka ƙirƙiro wasu. To sai aka ƙirƙiro number na biyu, whole numbers. Su kuma whole numbers sai ya zama cewa bambancin su da natural number bambanci ɗaya ne, zero ko a ƙara nan, aka ƙaro zero kaɗai, sai aka sa 1, 2, 3, shi ma ya tafi haka dai har infinity ɗin shi ma. Kawai bambancin su kenan. Wannan su ne group ko kuma ka ce set ɗin whole numbers. To na ƙarshe da zan yi magana kafin na sauka akan group group ɗin nambobi shine integers. Su ma wa'innan ɗin an gano suna da matsala, su whole numbers ɗin. Sai aka kawo integers. Su kuma integers suna da 0 a nan, suna da minus 1 a nan, minus 2 a nan, suna da minus 3 a nan, a nan kuma suna da 1, 2, 3. Su ma haka dai suka tafi ta nan har da negative infinity, ta can ma akwai infinity. So wannan shine group ɗinsu. Suna da yawa kamar yadda na faɗa, ba su da iyaka. So idan ka fahimci wannan, wannan su ne integers. Wannan su ne integers. Daga integers kuma baran ci gaba da kawo group ɗin ba, suna da yawa na faɗa. Abu na ƙarshe da nake so na yi bayani a cikin wannan bidiyon guda ɗaya shine bambanci tsakanin odd number da kuma even number. Odd numbers su ne nambobin da kaman 1, 3, 5, 7, 9. Waɗannan su ne odd numbers. Even numbers kuma su ne 2, 4, 6, 8. A farko a nan akwai 0. Akwai 0. To, yanzu idan aka baka number kamar haka, yaya za ka gane cewa wannan number even number ne ko odd number? Ya za ka yi ka gane? Ana gane shi ne da abu guda ɗaya. Da aka duba me ƙarshen sa. Idan number da yake ƙarshen sa ya faɗa a jeren nambobin even number, to even number ne. In kuma number da yake ƙarshe ya faɗa a jeren odd number, to odd number ne. Yanzu anan 5 ya faɗa a jeren odd number ne, so to gaba ɗaya number nan odd number ne. Odd number shine number da idan ka raba shi da biyu zai bar ragowa. Duk sanda ka ɗauka odd number a calculator ka rubuta 9 over 2, zai baka number da ragowa. Number zai baka da wasu point. Zai baka da point. In dai ka ɗauka odd number, duk inda yake, in dai number odd ne, ka raba shi gida biyu akwai ragowa. Amma even number in ka raba shi da biyu zai shiga babu ragowa, ba point a calculator.
So ma'anar su a dunkule kenan. So kafin na rufe bidiyon, zan dawo in maka bayani akan me yasa na ce natural numbers suna da matsala da aka kirkiro whole numbers. Dalili shine lokacin da aka ɗauko equation haka, misalin ka ɗauko equation kace 5 plus, bari in goge allon nan. So in kace 5 plus x equal to 5, biyar a haɗa da wani abu, biyar ne aka haɗa shi da wani abun da bamu san mene ba, amma amsan ya bada biyar. Me wannan abu? In ka duba a jeren natural numbers, babu number da zaka ɗauko ka haɗa shi da biyar ya bada biyar, saboda number daga ɗaya fara kuma ƙaruwa yake yi. Ɗan ƙararramin number a natural number shine 1. So idan ka ɗauko ka ce biyar a haɗa da ɗaya, ɗayan na mazamin x ɗin nan kenan, amsan da zai bada 6 ne. Kun ga bai bada wannan 5 ɗin ba. So in ka tafi 2 kuma ƙara girma yi. So a natural number wannan equation ɗin bayi da solution, bayi da solution, bayi da mafita. So tunda bayi da mafita, sai Turawa sai suka ƙirƙiro wannan whole numbers, kawai sai aka ƙara zero. Iya bambancin natural number da whole number zero ne, kuma an kawo zero saboda ya magance wannan matsalar. So yanzu ana idan ka zo ka ce 5, wannan 5 ɗin plus ɗin nan ka ɗauko shi a nan, x sai ka ce x ya zama zero, biyar a haɗa da babu, kun ga biyar ne. So an samu mafita a nan. To kun san me yasa kuma shi ma wannan aka gano da matsala har aka ƙirƙiro wannan? To bari in gaya maka dalilin yanzu. Shi ma idan ka ɗauko ka ce 5 plus x, ka ɗauko wani equation sai ka ce equal to 4, biyar a haɗa da wani number zai bada huɗu. A'a, ta yaya biyar za mu ƙaro wani abu a kansa kuma sai ya ragu? Sai aka gano cewa fa babu abin da zaka haɗa da biyar ya ragu. Sai aka kawo integer, sai aka kawo minus, masu minus. So idan ka ɗauko minus 1, ka ce 5 a nan plus number da yake da minus, minus 1, zai baka 4. Biyar a haɗa da a cire ɗaya, shi yana da minus, yana da nambobi masu negative. A cikin channel ɗin a hankali zaka fahimci me yasa nambobi suke da negative, me ma amfanin minus a maths. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka danna mana like, ka yi comment da abin da baka gane ba, ka yi subscribing wa channel ɗinmu. Mun gode.